Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. Ganin Jauhar ce ya sa Innata ni ta fara tsokanar ta, kasancewar sunan kakarta ne. Gaishe da suka yi kafin ta karasa gurin da Minal take zaune ta gaishe da ita, kafin ta zauna ta jingina akan kafadar Minal. Murmushi Minal ta yi ta ce, "Ya aka yi ne Jauhar, naga kina ta murmushi?" Jauhar ta ce, "Anti Minal, ki taya ni murna, na samu admission." Murmushi ne ya bayyana a fuskar Minal, ta ɗago fuskar Jauhar tana kallon ta ce, "I'm happy for you, Jauhar. Allah ya sanya alkhairi, kin zama babbar yarinya." Dariyar farin ciki Jauhar ta yi tare da rungume Minal ta ce, "Thank you so much, Aunty Minal." Minal cikin wasa ta ce, "Wannan rungumar Jauhar, ai sai ki karasa antin naki." Sauran matsawa Jauhar ta yi tare da haɗa hannayenta biyu ta ce, "Tuba nake yi, Aunty Minal." Murmushi Minal ta yi ta ce, "Wani course suka baki?" Ta ce, "Public admin suka bani." Minal ta ce, "Wow, interesting course. Sai kin jajirce Jauhar, karatun jami'a ba kamar na secondary school bane, sai kin mai da hankali, kin yi abin da ya kai ki da kiyaye dukkan wani abu da zai ɗauke hankalinki akan karatunki. You have to concentrate on your studies. Allah ya taimaka ya kuma ba da sa'a." "Amin, Aunty Minal, insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙarina." Haka suka ci gaba da hira yayin da Minal ta ci gaba da nusar da Jauhar akan karatun jami'a, inda ita kuma Jauhar ɗin take sauraron ta. Sai da Jauhar ɗin ta jima a gidan kafin ta tafi. A ɓangaren Ahmad kuwa, yanzu yana cikin wani yanayi da shi kansa ba zai iya fassarawa ba akan Minal. Tausayin Minal da yake ji ya riga da ya zama jinin jikinsa, wanda shi kansa bai san iya limit ɗin da ya ajiye shi ba. A lokutan baya bai damu da al'amarin Minal ba, amma tun bayan rasuwar Abba yake damuwa da Minal ɗin, wanda kowa ina yake sai ya tuno da ita tare da tunanin halin da take ciki. A yanzu babu abin da ya fi tsayawa Ahmad da ya wuce rashin lafiyar Minal, wanda a kowane lokaci idan ya tuno sai ya tsinci kansa cikin damuwa. Shi kansa yakan tambayi kansa me yasa yake damuwa da Minal bayan ya san ba son ta yake yi ba, me yasa take tsaya masa a ransa ko da ba sa tare, me yasa tausayin ta yi tasiri a cikin zuciyarsa. Amsa ɗaya ce dai zuciyarsa ke bashi, shine tausayin halin take ciki da kuma rashin lafiyar take fama da ita. Shine kawai yake janyo masa wannan yanayin da yake tsintar kansa a ciki. Wannan tunanin ya sa walwalar Ahmad ta fara raguwa, wanda shi kansa yake tsintar kansa a tunani. Minal ce cikin shigar wani leshi wanda aka yi mata ɗinkin buba. Sanye take da mayafi wanda ya dace da kalar takalmin kafarta. Fitowarta kenan daga cikin bedroom ɗinta, ta zauna akan two-seater ta fara daddanna wayar da ke hannunta. Dialing number Ahmad ta yi, wanda bata wani jima tana ringing ba ya ɗauka. Sallama ta yi masa tare tambayar sa ya aiki, ya amsa mata. Shiru ne ya ɗan ratsa a tsakaninsu kafin Ahmad ya kawo da shirin da cewa, "Ya aka yi ne mama yan biyu?" Jin tsokanar da Ahmad ɗin ya yi mata yasa ta sake murmushi kafin ta ɗaura da cewa, "Daman ya Ahmad, gidan Mina nake son na ɗan leƙa, mun yi waya da ita tana gida." Ta ɓangaren Ahmad ɗin ma murmushi yayi ya ce, "Ki ce dai kina jin yawo kawai, wannan ma ai salon wayo ne na neman permission, sai da kuka yi waya da ita ta tabbatar miki da cewa tana gida sannan kika kira ni kika faɗa min kenan ko? Kin ga ba na son kina wahalar min da baby, saboda haka kawai ki je ki kwanta ko kuma ki kunna kallo ki." Marere cewa Minal ta yi tare da kwantar da murya ta ce, "Please yaya Ahmad, ka bar ni in je. Na riga da na kira ta na faɗa mata gani nan zuwa, sannan ko na zauna ma kadaici ne zai dame ni. Ga Jauhar yanzu bata cika shigowa ba tunda ta samu admission, kuma innata ne ta yi barci, ballantana na hira da ita." Ahmad ne cikin dariya ya ce, "Duka wannan bayanin da kike min saboda in barki ne ko? To na ji, ki je amma kar ki daɗe, ki gaishe min da Intisar idan kin je." Cike da jin daɗi Minal ta ce, "Na gode ya Ahmad." Ya ce, "Shikenan ko?" Kama kama Minal ta fara yi kafin ta ce, "Dama ina so na biya gidan mami mu gaisa, kaga kwana 2 ban je ba." "Kai Minal, na ga alamar yawo kike ji, banda gidan Mina kuma har da gidan mami kike son ki je a wannan condition ɗin da kike ciki. Anyway, maza ki je, amma ki bari na dawo daga office sai na taho da ke." Ta ce, "Okay ya Ahmad, sai ka dawo." Tana gama faɗar haka ta katse wayar. Tashi Minal ta yi ta shiga motarta. Sai ta tsaya a supermarket ta yi wa Intisar siyayya kafin ta nufi gidan Mina. Tana zuwa ta yi horn, mai gadi ya buɗe mata ta shiga. A harabar gidan ta yi parking ɗin motar ta kafin ta fito daga cikin motar riƙe da ledar tsarabar da ta yi wa Intisar. Knocking ta yi, Mina ta zo ta buɗe mata. Ƙarasowa falon suka yi yayin da Minal ta zauna ta fara mai da numfashi. Kallonta Mina ta yi tare da yin dariya ta ce, "Kai Minal, wannan mai da numfashi haka sai ka ce wacce ta yi tafiyar ƙafa."
Murmushi Minal ta yi ta ce, "Yanzu driving ɗin ne yake neman ya zame min aiki, shi yasa yanzu ma ban cika fita ba." Ta ce, "Ayya, sorry maman biyu, wannan bebin namu baya son wahala, gara ki dinga zama a gida kina hutawa. In ta kama ma Ahmad sai ya dafa ya kawo miki kici, tunda shine ya janyo wannan aikin." Mina ta faɗa cikin tsokana. Dariya Mina ta yi ta ce, "Ni dai babu ruwana, idan ya zo sai ki faɗa masa." Dariya ita ma Mina ta yi ta ce, "Wannan ma shi ya fi sauƙi, bari ya zo na faɗa masan kawai." Gaisawa suka yi kafin Minal ta tambayi Intisar, yayin da amsa mata da cewa Intisar tana bacci. Tashi Mina ta yi ta je ta ɗauko wa Minal fruit da abinci ta kawo mata. Fruit ɗin Minal ta ɗauka ta fara sha yayin da suka fara hira da Minan. Cikin hirar ne Mina ta kalli Minal ta ce, "Minal, wannan kumburin naki na lafiya ne kuwa? Kin ga kuwa yadda kika canja?" Minal ta ce, "Is normal, ni ma da na yi wa doctor complain ce mun yayi cikin ne ya janyo min haka." Girgiza kai Mina ta yi saboda bata yarda da bayanin da Minal ta bata ba. Dariya Minal ta yi ta ce, "Wannan kallon fa, ko ba ki yarda da abin da na faɗa miki ba ne?" Hararar wasa Mina ta yi kafin ta ce, "Gaskiya ban yarda ba. Kin san dai ni ma nurse ce ko? So na san wannan kumburin naki is not normal. Ina zuwa." Mina na gama faɗar haka ta tashi ta shiga bedroom ɗinta ta fito da abin gwada BP. Kallonta kawai Minal take yi tana jiran ganin me Mina za ta yi da abin gwada BP ɗin da ta ɗauko. Kusa da ita ta zo ta zauna ta ce, "Ba na hannunki." Ba tare da musu ba Minal ta miƙa mata hannunta. Ɗaura mata abin gwajin ta yayin da ta mai da hankalinta wajen na'urar da ke nuna percentage ɗin yadda jinin yake tafiya a jikin ɗan adam. Da sauri ta kalli Minal wacce ita ma take kallonta. Mina bata yi magana ba sai ta kwance abin gwajin ta ajiye, ta mai da hankalinta ga Minal ta ce, "Minal, garin yaya na gwada ki na ga BP ɗinki yayi high? Kin san kuwa kina da high blood pressure?" Murmushi Minal ta yi ta ce, "Na sani Mina, ina under medication ne." "Kina nufin kin san kina da BP ɗin a jikinki? How comes kika bari hawan jini ya kama ki irin haka? Why Minal? Me yasa zaki bari damuwa ta yi miki yawa har ki kamu da irin wannan ciwon Minal? Ko a dalilin cikin da kike da shi ne kika samu hawan jinin?" Mina ta karasa maganar tana jiran jin amsar ta. "No, ba a dalilin cikin bane na samu high blood pressure. Ni ma ban san ina da shi ba sai na je asibiti likita ya auna ni, sannan yake faɗa min ina da hawan jini." Mina ta ce, "Minal, wani irin tunani kika sa wa ranki haka wanda jininki ya hau? Me zai saka ki a damuwa bayan kina samun kulawa ta dace a gurin Ahmad? Minal, dole ne a yanzu ki rage wa kanki damuwa saboda babban hatsari ne a ce mai ciki na da hawan jini. Please Minal, ki kwantar da hankalinki, ki cire dukkan wani tunani a ranki." Minal ta ce, "Insha Allah zan kiyaye, kuma na gode da shawarwari." Murmushi Mina ta yi kafin ta ce, "Kar ki damu." Hira suka ci gaba da yi yayin da Mina ta ci gaba da kwantarwa da Minal hankali tare da nuna mata illar hawan jini da yake da shi musamman ga mace mai ciki. Minal ta ɗan jima a gidan kafin ta yi sallama da Mina ta tafi gidan Mami. Ko da ta je a nan ta tarar da Anti Fa'iza ta zo gidan. Zama suka yi suka dinga hira yayin da Mami ta dinga nan nan da Minal. Ba a ɗaukan wasu mintuna masu tsawo ba tare da Mami ta yi wa Minal sannu ba, ko kuma ta tambaye ta idan tana buƙatar wani abu. Ita kanta Minal tana jin daɗin yadda Mami ke nuna mata kulawa. Ko da Ahmad ya zo ɗaukar Minal, haka Mami ta dinga jaddadawa Ahmad akan ya ci gaba da kulawa da Minal ɗin saboda condition ɗinta kafin suka yi mata sallama suka fito. Washe gari haka Minal ta matsa wa Ahmad ya kai ta gidan Ummi. Sai da ya gama ja mata rai kafin ya ɗauke ta suka tafi. Sai da Ahmad ya shiga suka gaisa da Ummi kafin ya yi musu sallama akan sai zuwa anjima zai zo ya ɗauke ta. Hira suke taɓawa da Ummi inda Minal take jingina a jikin kujera. Ummi ce take binta da kallo kafin ta ce, "Minal, kun je asibiti kuwa akan wannan kumburin da kika yi? Ni sai nake ganin kamar naki kumburin yayi yawa." Minal ce ta amsa mata da cewa, "Mun je Ummi, sun ce babu matsala. Ya kamata dai ku koma in ma da maganin da za su baki neto, amma gaskiya kumburin nan naki ya wuce limit." Ummi ta faɗa cike da kulawa. Minal ta ce, "Okay, insha Allah za mu je Ummi." Ta ce, "Allah dai ya sauke ki lafiya." Minal ta ce, "Amin." Ummi ta ce, "Yanzu me zaki ci?" "No, bana jin yunwa Ummi." "To shikenan, zuwa anjima sai ki ci abincin." Da haka suka ci gaba da hira da Ummi wanda hakan ke faranta ran Minal ɗin. Ranar haka ta wuna a gida inda yayi Aliyu shi ma ya zo suka dinga hira da Minal ɗin. Sai da dare yayi sannan Ahmad ya zo ya ɗauke ta suka koma gida. Nan Ahmad ya bar motarsa suka shiga ta Minal akan cewa gobe zai zo ya ɗauki tasa motar. Washe gari Ahmad ne zauna a ofis ɗin Abdul suna hira. Cikin hirar ne Abdul ya ce, "Ahmad, wai me yake damun ka ne? Ina yawan lura da canjin da kai." Nisawa Ahmad ya yi kafin ya tsira wa Abdul ido ba tare da ya yi magana ba. Sai da ya ɗau tsawon 'yan mintuna kafin ya ce, "Abdul, ni kaina ban san me ke faruwa da ni ba." Abdul ya ce, "Ban gane ba, me kake shirin ka ce min haka?" A hankali Ahmad ya furta, "Minal ce." Abdul ne ya sake tambayarsa da cewa menene ya same ta? Ahmad ya ce, "Babu komai." Abdul ya ce, "Amma ka ambaci sunanta?" Ya ce, "Abdul, Wallahi ban san me yake faruwa ba. Ni kaina da ban ɗauki abin da muhimmanci ba, amma yanzu na ga abin ya fara wuce gona da iri. Saboda yadda abin yake damuna a zuciyata. Abdul ne ya ce, "Ahmad, kawai ka gaya min abin da kake son faɗa saboda zan fi gane ka." Ya ce, "Abdul, ban san yadda zan maka bayani ba, amma dai abin da na sani shine tunanin Minal ya tsaya a raina, ya hana ni sukuni. Duk yadda na so na kauce wa tunaninta, hakan ya gagara a cikin raina. Na rasa me yasa tunaninta ya biya da baibaye ni, ya hana ni sukuni. A yanzu bana son abin da zai bata wa Minal rai ko don kiyaye abin da likita ya faɗa. Ina son ganin farin cikinta a koda yaushe da kuma walwalarta. Ina son na zame mata a madadin abbanta da ta rasa. Abdul, ni kaina na rasa me hakan yake nufi a gurina." Ahmad ya faɗa da alamar damuwa a fuskarsa. Murmushi Abdul yayi jin abin da Ahmad ya faɗa masa, wanda ya sa shi gano abin da ke damun Ahmad ɗin, wanda shi bai riga da ya gano abin da ke saka shi a cikin halin da yake ciki ba. Abdul ne ya ce, "Kai a tunaninka Ahmad, me kake ganin yana janyo maka shiga wannan halin?" Taɓe baki Ahmad yayi kafin ya ɗora da cewa, "Me ko zan yi tunani da ya wuce tausayinta da nake ji?" Dariya Abdul ya fara jin amsar da Ahmad ya bashi, sai dai ganin yadda Ahmad ɗin ya ɗaure fuska ya sa ya fara sassauta dariyar da yake yi. Cikin hasala Ahmad ya ce, "Wannan wani irin wulakanci ne, Abdul? Daga ka tambaye ni na baka amsa shine zaka yi min dariya kamar ka ga wani mahaukaci?" Cikin dariya Abdul ya ce, "Sorry my friend, amsar da ka bani ne ta bani dariya, domin inda jarabawa ce nake maka akan tambayar da na yi maka, wallahi ka faɗi." Ahmad saboda haushin dariyar da Abdul yake masa yasa ya kasa magana. Ganin Abdul bai da niyyar daina dariyar da yake masa ne Ahmad ya ce, "Ka san Allah Abdul, idan ka ci gaba da yi min dariyar nan zan tashi na bar maka ofis ɗinka, tunda ba a turu ka ga an ciro ni ba da zaka zauna kana ta dariya kamar wani zararre." Jin hakan da Abdul yayi ne yasa ya daina dariyar, amma har yanzu fuskarsa cike take da damuwa. In a serious speaking, Abdul ya ce, "Joke aside Ahmad, ina son ka yi tunani akan bayanin da ka yi min akan Minal, ka faɗa min me ka fahimta da hakan, saboda akwai abin da nake so ka gano." Kallon rashin fahimtar abin da yake nufi Ahmad ya yi masa kafin ya ce, "Wani tunani kake so in yi akan maganar da na faɗa maka? Kai da ka fassara magana ta, kai ya kamata ka faɗa min abin da kake nufi." Daga ka faɗa Abdul ya ce, "Well, da na fi so ka yi tunani da kanka ka gano fassarar bayanin da ka yi min, domin amsar a bayyane take, amma tunda baka so ka yi stressing ɗin kanka, ni bari na faɗa maka amsar bayanin da ka yi min." Binsa da kallo Ahmad yayi yana jiran abin da Abdul ɗin zai faɗa masa. Abdul ba tare da ya kula da kallon da Ahmad yake bin sa da shi ba, ya fara magana da cewa, "Ahmad, na yi tunanin zaka hasaso mai yasa lamarin Minal yake tsaya maka a rai, kake tunaninta da tausayinta, wanda da baka tsinci kanka a cikin irin yanayin ba. Ahmad, duk waɗannan abubuwan da ka zayyano da kake ji akan Minal, abu ɗaya ne ke sabbaba shi da ya wuce faɗawa tarkon so da kai, wanda kai baka sani ba, ko kuma in ce ka sani amma kana son ka yi denying ne." Wani banzan kallo Ahmad ya jefa masa tare da jan gajeren tsaki ya ce, "Wallahi wani sa'in kai banza ne Abdul, matsala ta da kai wani lokacin idan ana maganar arziki sai ka mai da shi shirme. Daga kawai na faɗa maka abin da yake damuna zaka ɗauko min wani shirman banza ka faɗa min. Me ya haɗa tausayi da so? Ka fi kowa sanin cewa babu soyayya tsakaninmu da Minal, sai dai zaman mutunci kawai da girmama juna da muke yi. So please kar ka ɗauko min wannan topic ɗin." Mamakin Ahmad ne ya kama Abdul ganin yadda ya san gaskiya amma yake son take ta. Bai san me yasa Ahmad yake da jiji da kai ba, wanda shine ke ƙoƙarin hana shi yarda da amincewa da halin da zuciyarsa ta shiga a yanzu akan Minal. Abin da zuciyarsa ta fara ayyana masa shine Ahmad bai san so bane ko kuma bai da ra'ayin tabbatar da so ɗin ga Minal. Abdul ne ya ce, "Ahmad, ko ka yarda ko ka yarda, ka faɗa tarkon soyayyar Minal. Ahmad, me zai sa yanzu ba za ka tabbatar wa da Minal cewa kana son ta ba? Na san a yanzu babu abin da Minal za ta fi buƙata sama da soyayyarka. Idan har ka nuna mata soyayya da tarairaya, zai sa Minal ta manta da dukkan wani saɓani da ya shiga tsakaninku da kuma yadda aurenku ya kasance har zuwa yanzu da take ɗauke da bebinka, wanda a daidai lokacin ita ma Minal ɗin za ta yi ƙoƙarin nuna maka soyayya, ko da a ce kuwa babu son ka a cikin zuciyarta. Bare ma bana tunanin Minal ba za ta rasa son ka ba, sai dai tana tsoron bayyana maka ko kuma nuna maka ne don gudun yadda zaka amshi soyayyar tata." Ahmad ne ya katse masa zancensa da cewa, "Wai kai Abdul da ka dage kana ta wannan bayanin, ce maka aka yi ko ni Minal soyayya muke yi ne? Ko kai ne masanin soyayya da ka gano hakan? Bari ka ji, ko da ba san Minal a raina zan iya ci gaba da zama da ita saboda abubuwa da dama, in kuma nuna mata kulawa wanda ba lallai su waɗanda suka yi auren soyayya su iya nuna wa matansu ba.
Tunaninka ne ya baka sai da soyayya ake nuna wa juna caring? Ina so ka sani, ko babu soyayya tsakanin ma'aurata, za su iya zaman lafiya da mutunta junansu, haɗi da tarairaya ta musamman. So ya kamata ka gyara harshenka. Abdul ne ya kalli Ahmad ya ce, "Haba Ahmad, ya kamata ka fahimce ni." Bai karasa maganar ba ne ya ga Ahmad ɗin ya miƙe ya ɗauki wayarsa da kan tebur. Kallon mamaki Abdul ya ba Ahmad da shi kafin ya ce, "Ina kuma zaka tafi muna magana?" Kai tsaye Ahmad ya bashi amsa da cewa, "Tafiya zan yi, na ga baka da abin faɗa ne mai mahimmanci." Shi ma miƙewa Abdul ɗin yayi tare da kallon Ahmad ɗin, ya kwantar da murya ya ce, "Please Ahmad, ka zauna mu ƙarasa maganar nan saboda is very important a gurinka. Ahmad, by now ya kamata a ce ka sauke komai a ranka, ka yarda da halin da zuciyarka ta shiga akan Minal. Me yasa ba za ka yi farin ciki ba da ka faɗa tarkon santa wanda yayi daidai da lokacin da take neman soyayyar da za ta share mata gurbin da ta rasa na abbanta mai nuna mata so, kai ka cike mata gurbinta? Ahmad, wannan shine lokacin da ya kamata ka je ka faɗa wa matarka kana santa. Na san ita ma za ta yi farin ciki da hakan." Shiru Ahmad ya yi kamar mai tunani, wanda shi kansa Abdul ɗin ya yi tunanin ko Ahmad ya yarda da shawarar da ya bashi ne, shi yasa ya yi shirin. Ga mamakinsa sai ma hannu da ya miƙo masa tare da cewa, "Na ji shawararka, zan duba, amma bari in faɗa maka gaskiya, ba zan iya zuwa na faɗa wa Minal ina son ta ba don in faranta mata, alhali kuma ba haka ba ne a cikin raina. Zan dai ci gaba da nuna mata kulawa da sauke dukkan wani haƙƙi da ke kaina a matsayina na mijinta." Takaicin maganar da Ahmad ya faɗa masa ne ya sa ya kasa yin magana. Ahmad ba tare da ya damu da shirin da Abdul ya yi masa ba ya ce, "Bari in ƙarasa gida, ka gaishe min da Mina da Intisar." Tafiya Ahmad ya fara yi ganin Abdul bai da niyyar yi masa magana. Hakan ya sa Abdul ya kira sunansa. Juyawa Ahmad ya yi ba tare da ya amsa kiran da yi masa ba. Abdul ya ce, "Ahmad, ya kamata ka yi amfani da damar da kake da ita kafin lokaci ya ƙure. Ina baka shawarar abin da ta dace, ba na son ka yi da na sani a lokacin da ba zai amfane ka ba." Takaitaccen murmushi Ahmad ya ce, "Na gode da shawarwarinka, amma ina so ka sani babu wani da na sani da zan yi domin babu abin da na aikata." Yana gama maganar bai jira abin da Abdul ɗin zai faɗa masa ba, ya fice daga ofis ɗin gaba ɗaya. Yau Minal ce ke kishingiɗa a kan two-seater, tari ne ta ji ya zo mata, ta yi saurin tashi ta zauna. Tarin ta fara yi a hankali yayin da ta ji ƙirjinta yana mata zafi. Tarin ta ci gaba da yi wanda har lokacin bai tsaya mata ba. Wahalar tarin da ta sha ne ya sa idonta ya fara canja launi. Hannun da ta saka don kare bakinta da shi ne ta buɗe ta ga jini a tafin hannunta da guda-gudan jini. Tsirawa hannunta ido ta yi yayin da gabanta ke tsananta bugawa. Hawaye ne ta ji ya fara zubo mata a hankali saboda wani tunani da ya zo mata a lokacin saboda jinin da ta gani. Ta san jinin nan baya rasa nasaba da matsalar da zuciyarta take da shi. Wannan jinin da take gani a hannunta yana nufin ciwon nata yayi tsanani kenan. Tambayar da Minal ta yi wa kanta kenan. Goge hawayenta ta yi yayin da wasu hawayen suka ƙara gangarowa daga idanuwanta. A sanye ta miƙe ta nufi ban ɗaki ta wanke hannunta da bakinta. Dawowa ta yi ta zauna ta jingina da kujera, kana ta lamshe ido. Daidai lokacin da Ahmad ya shigo falon gami da yin sallama. Buɗe idonta ta yi ta kalle shi, ta amsa sallamar tare da yi masa sanda zuwa. Ƙara limshe idanuwan nata ta yi saboda yadda jikin nata yi mata wani irin sanyi. Zama yayi a kujerar da ke kallonta yana ci gaba da nazarinta. Tashi Ahmad yayi ya nufi inda take zaune tare da kiran sunanta a hankali. Sai a lokacin da Minal ta buɗe idanuwanta wanda suka yi wani irin lamshewa kamar wanda take jin bacci. Bai damu da rashin amsa kiran da ya yi mata ba, ya ɗaura da cewa, "Minal, me ke damunki?" "Babu komai," ta bashi amsa a sanye. Tsira mata ido ya yi na wasu 'yan lokaci kafin ya ce, "Minal, kar ki ɓoye min komai, ya kamata ki faɗa min abin da ke damunki, dan duk wanda ya kalle ki ya san akwai wani abin da ke damunki." Wasu hawaye ne ta ji sun taran mata a ido, saboda a wannan yanayin da take ciki babu abin da take buƙata da ya wuce ta samu ta zubar da hawayenta ko ta samu sauƙin halin da ta shiga. Ahmad ne ya kalle ta ya ce, "Minal, tambayar ki fa nake yi." Ita ma kallonsa take yi yayin da zuciyarta ke ayyana mata cewa kar ta faɗa wa Ahmad halin take ciki saboda ba ta son hankalinsa ya tashi inda ya ji cewa ta fara aman jini. Ta san sai ya shiga damuwa saboda a yanzu ita kanta shaida ce akan kulawa da damuwar da Ahmad yake mata. Duk da har yanzu ta san Ahmad ba son ta yake yi ba, amma tana jin daɗin caring ɗin da yake bata, wanda tana fatan hakan ya ci gaba da kasancewa tsakaninsu. Sannan wannan kulawar da Ahmad ke mata ya sa ya ƙara samun matsayi a zuciyarta da kuma ƙaruwa da soyayyarsa ke yi a cikin zuciyar tata. Bata cire ran cewa wata rana Ahmad ɗin zai so ta kamar yadda ita ma ta kamu da son sa ba tare da zuciyarta ta yi shawara da ita ba. Taɓatan da Ahmad ya yi ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta shiga. Murmushin ƙarfin hali Minal ta yi ta ce, "Ya Ahmad, bari in tashi in kawo maka abinci da ruwa." Girgiza mata kai ya ce, "Minal, ki bar abincin nan zuwa anjima zan ci. Yanzu dai ki faɗa min me ke damun ki."
I'm okay, babu abin da ke damuna. Ahmad ne ya ce, "Minal, na san akwai abin da yake damunki, saboda ina shigowa na fahimci hakan. Sai dai na lura da ba kya son faɗa min. Ba zan matsa miki ba tunda kin ce babu abin da ke damunki. Amma ina so ki san wani abu. A yanzu babu wanda ya dace ki faɗa wa damuwarki sama da ni. Ya kamata ki san cewa ni ne wanda zaki iya faɗa wa sirrinki. A da na san cewa ban damu da damuwarki ba, Minal, amma a yanzu na canja. Ba na son na ganki a cikin hali makamancin wannan." Minal a lokacin ji ta yi kamar ta faɗa masa abin da yake damunta, sai dai sanin idan ta faɗan babu wani mafita. Hakan ya sa ta kasa faɗa masa, sai ma faɗawa jikinsa da ta yi ta ya daka mata. Ta rage sautin kukan nata. Ruwa ya tashi ya ɗauko da sauri ya shafa wa Minal a fuska, amma har lokacin ba ta numfashi. Gaban Ahmad ne ya yi wani irin bugawa kafin ya kira sunan Minal ɗin da ƙarfi. Yadda Ahmad ya kira sunan Minal da ƙarfi ne ya ratsa Jauhar, wanda ya sa ta ji tsayuwar na neman gagararta. Har zuwa wannan lokacin kuwa kuka Jauhar take yi babu ji babu gani. Ahmad da jikinsa ya masa wani irin sanyi wanda har yake jin ko motsawa ba zai iya yi ba. Da ƙyar ya samu ya ƙara kiran sunan Minal a hankali. Ita ko Minal bata san halin da ake ciki ba. Balantana ta amsa wa Ahmad kiran da yake yi mata, har yanzu tana kwance babu alamar numfashi a jikinta. Cikin kuka Jauhar ta ce, "Ya Ahmad," Cikin kuka Jauhar ta ce, "Ya Ahmad, ya kamata a kai ta ta ga likita." Sai a lokacin dabara kai ta asibiti ya zo masa, wanda rudewar da ya yi ya sa bai wani tunanin asibiti ba. Ɗaukar Minal ɗin ya yi, wacce ta yi masa nauyi saboda cikin da ke jikinta. Amma a haka ya kai ta cikin motar, kunna motar da ya yi ne ya sa Jauhar ta yi saurin shiga gaban motar, ganin yana niyyar tafiya ya barta. Cikin tsananin gudu yake jan motar har suka ƙarasa asibiti. Emergency room aka wuce da ita kai tsaye, saboda a bata taimako, saboda taimakon gaggawa take buƙata. Wani doctor ne suka samu ya fara ƙoƙarin ceto ran Minal, wanda da farko ya yi tunanin ko ta rasu saboda yadda aka kawo ta ko numfashi ba ta yi. Yana cikin aikin ne Dr. Zayyad ya zo, saboda kiransa da Ahmad ya yi ya sanar da shi halin da Minal ɗin take ciki. Su biyu ne suka taru a kan Minal suna ta ƙoƙarin daidaita numfashin Minal ɗin, amma hakan bai samu ba. Wannan ya sa aka maida Minal ICU, inda aka ɗaura mata na'urar oxygen mai taimakawa numfashi, sannan aka samu numfashin Minal ɗin ya ɗan daidaita. Fitowa suka yi daga ɗakin suka bar Minal tana faman bacci. Dr. Zayyad ne ya umarci Ahmad da ya biyo shi ofis ɗinsa, zai yi magana da shi. Ahmad, wanda idonsa ya canja launi saboda fargabar halin da yake ciki, da ƙyar ya samu ya ja ƙafarsa ya bi Dr. Zayyad ofis ɗin nasa. Jauhar kuwa da ke tsaye a can gefe jingina ta yi da bangon gurin yayin da ta rintse idanuwanta, hawaye suka fara zubo mata. Bayan Ahmad ya shiga ofis ɗin Dr. Zayyad ne ya nemi guri ya zauna. Shiru ne ya ratsa ofis ɗin kafin Ahmad ya daure ya fara cewa, "Doctor, menene ya sami Minal?" Pen ɗin da ke hannun Dr. Abin rubutun da ke pen ɗin da ke hannun Dr. Zayyad pen ɗin da ke hannun Dr. Zayyad yana wasa da shi. Pen ɗin da ke hannun Dr. Zayyad yake Pen ɗin da ke hannun Dr. Zayyad yake wasa da shi kafin ya kalli Ahmad ya ce, "Dalilin kiran da na yi maka kenan don na faɗa maka halin da matarka take ciki. Maganar gaskiya Ahmad, matarka Minal tana cikin wani hali saboda yadda a koda yaushe ciwon nata yake ƙara yin gaba. In dai Minal ta ci gaba da kasancewa a cikin irin wannan yanayi, to gaskiya komai zai iya faruwa." "What? Me kake nufi da waɗannan abubuwan da kake faɗa?" Ahmad ya katse shi cikin firgici. Cike da tabbatarwa Dr. Zayyad ya.